Malami da rigar saki, kaga masu kambun aiki, mai sirrin kumfa ya kunu. Da ya faɗa kawai Allah ke bashi saboda irin tsarkinsa, da ya roƙa an amsa. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana.
Watan ka nawa a nan gidan?
Shekara ta guda da wajen kusan wajen wata 5.
Na'am?
Shekara ta guda hada watanni.
A nan gidan. To Allah ya cire ka da ikonsa. Malam Zaki ya biya maka taraka.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Ubangiji Allah ya saka da
To yanzu kuma Allah ya kai mu za a zo a samu yanzu ba da daɗewa ba. Za mu ɗora ka a hannun ma'aikata wanda za su tafi da kai gidanka, gidan iyalinka. Sai kai wa Malam Zaki addu'a da ya ma wannan abu.
To kai ma kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kai ma da kai jagorancin wannan. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba
Dan ni gaskiya ban sani ba, ni ina ɗaki kawai aka fito da ni. Aka fito da ni wallahi tallahi.
Ba damuwa.
Shine sai wannan abu ya bayyana. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa, in za mu yi magana da su, in muka yi magana da su za a ji kuɗin motar da za a bayar a raka ka gida. Wannan aikin lada ne, kuma yadda kaga za ka iya shi za ka yi. Mutum ɗaya ne, mutum biyu, wanda kaga za ka iya sai ka yi ka agaza ka fitar da ɗan adam daga cikin kunci.
Yanzu menene tunaninku na gaba ga waɗannan bayan Allah? Yanzu tafiya gida dai za su.
To yanzu bayan sun tafi gida kuma za mu bibiye su domin su zama mutane. Kowannensu za mu ba shi kuɗin mota wanda zai tafi gida da abincinsa da zai ci da transport ɗinsa, kuma muna da sunayensu, kowanne za mu bibiye shi. Wanda bayi da damar da zai yi karatu, cikin ikon Allah za a samu yadda za a yi karatu. Wanda kuma ya yi karatun sana'a ce babu, za a yi iya ƙoƙari kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Wannan saƙo ne daga Malam Zaki na Ghana yi muku. Me za ka ce daga ƙarshe?
Fatan alkhairi ga Malam Zaki.
To ga wannan Kuɗin transport ɗinka ne.
Godiya nake.
Ka je ka zauna, kuma za a baka abinci, kuma za mu ƙara confirming na sunanka.
Allah ya saka
To, me za ka iya faɗa wa 'yan kallo da kuma masu sauraron ka da kuma wannan taimako da Malam Zaki ya maka, wani irin godiya za ka iya masa?
Allah ya ƙara lafiya Malam Zaki. Ni dai ina godiya cikin kwantena da wannan abun alheri da kai mu. Ubangiji Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a ƙasa, wannan ƙasa ta Ghana da kake mu'amala a cikinta. Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Godiya nake, ba zan sake laifi ba dan isar ma'aiki, ba zan sake yin abun da za a kawo ni gidan nan ba.
Ka ce?
Godiya nake, ba zan sake yin laifin da zan ƙara dawowa wannan gidan ba dan san da Allah ya yi wa ma'aiki. Godiya nake, Allah ya saka da alheri.
To Malam Musa, kuma me zaka ce yanzu akan wannan bawan?
To ni gaskiya ina ganin abin Allah yadda ya zama masa izina, dan ba so ake ayi laifin ba. Kuma wannan sai ya zama na 'yan baya su ma su kiyaye, Allah ya kiyaye.
To me zaka faɗa a ƙarshe akan wannan, meye kuma target ɗinku na gaba akan sa?
To shi ma dai kamar yadda na gaya wa wannan, za mu bibiya mu ga wani irin kuma tallafi ya kamata a yi masa, ba wai kawai in ya tafi shi kenan ba, insha Allah.
A'a, ga malami bafajan Allah, mai ƙaunar manzon Allah, gogana Malam Zaki, kaga mai abun mamaki, malami da rigar saki, kaga masu kambun aiki, mai sirrin kumfa ya kunu. Da ya faɗa kawai Allah ke bashi saboda irin tsarkinsa, da ya roƙa an amsa. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar